Daga gefen shi, ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov, bayan Emmanuel Macron satin da ya wuce ya ce ƙasar Rasha ita ce take yaudaran matasan Afirka, take sa musu ƙin Faransa, kuma ya ce Rasha ita ce wai take yin mulkin mallaka. Sergei Lavrov ya zo ya musu wani tonon asiri. Ya ce shekara 5 da ta wuce, a wani babban taro da aka yi a Majalisar Ɗinkin Duniya a New York, a lokacin nan Mali ta kusanci Rasha don su tantamna yadda za su yi su ƙara ƙarfin tsaro. Sai Lavrov ya ce ya haɗu da ministan harkokin wajen Faransa da kuma babban jagora na Union European, wanda a lokacin ministan harkokin wajen Spain ne, ya haɗu da su a wannan taron a New York. Sai yake musu magana na cewa Mali ta nemi su kama mata don su ƙarfafa tsaro. Ya ce abin da ministorin harkokin wajen Faransa da na Union European suka ba shi raddi shine na cewa ya nisanci ƙasashen Afirka. Ya ce da bakinsu suka ce mishi ya sani fa Sahel kuma da Afirka gaba ɗaya ma hili ne na Turawa Union European kenan, Faransa da abokaninta, kuma ya kamata Rasha ta nisanci wurin nan. Ya ce shi dai raddin da ya basu a lokacin, ya ce amma ai ya san da cewa wajejen 1960 an yi independence, an ba wa'annan ƙasashen 'yancin kansu, kuma bai tunanin da cewa a wannan independence kin akwai takarda da ta ce kawai wasu ƙasashe su kusanci wa'annan wurin. Ya ce su dai tafiyan su ta Rasha tafiya ce wanda in ƙasashe suna so su kama musu yi partenariat suna kama musu, su kuma Turawa nan su je su ci gaba da yi. Ku je ku diba ku gani, tun da aka ba mu 'yancin kai ba mu da wani 'yancin kai na kirki a diplomasiyance, a siyasance. Shugabannin da Faransa ta ga dama su ne take ɗora mana a kasuwanci, a bunƙasa arziki. Arzikinmu yadda ta ga dama ne Faransa take kwasa, tana barin ƙasashenmu duka a cikin talauci. Har ƙasashen yau na Afrique francophone wanda suka ci gaba, ko Cote d'Ivoire kin, ko Senegal kin, ko Benin kin da ake gani suna da haske, suna da gini, ku kalle su, ku je ku gani muƙuddan bashin da ake bin su, kuma na cewa manyan kamfanonukan da suka bunƙasa arziki a wayannan ƙasashen kamfanonukan ƙasar Faransa ne. Har yanzu muke cikin mulkin mallaka, yanzu muke mu neman mu hita. Cikin gaugawa don kan mu yi dogon bidiyo, labari kenan na abubuwan da suke faruwa a diplomasiyan duniya da abin da ya shafi ƙasashen mu na Sahel da ƙaryan.